1972 ita ce shekarar da tuƙi ya koma hannun dama a Najeriya. A shekarar ne kuma aka fara amfani da kwabo. Haka kuma a shekarar gwamnatin tarayya ta haramta 'yan ƙasar waje gudanar da wasu sana'o'i a cikin ƙasar nan. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku danna musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai da jaridu da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1972. A ranar 3 ga Janairu 1972, babban kotun jihar Kwara da ke Ilorin ta yankewa wani babban ɗan siyasa da manyan jami'an 'yan sanda uku hukuncin ɗaurin rai da rai bisa samunsu da hannu cikin fashin banki. Mutanen sun haɗa da tsohon sakataren tsare-tsare na ƙasa na jam'iyyar AG Samuel Taiwo Oredin da babban sufritandan 'yan sanda CSP Patrick Njovens da ASP Yusufu Bello da Chief Inspector Amusa Abidogun. Kotun ta same su da laifin haɗa baki da wani ɗan fashi Felix Dume da yaransa wurin aiwatar da fashin fan 20,328 a bankin Barclays da ke hanyar Ilorin zuwa Bacita ranar 14 ga Afrilu 1971. Kotun ta tabbatar da cewa an ba su cin hancin fan 5,000 daga cikin kuɗin domin su rufa 'yan fashin asiri. Daga batun shari'a sai na zumunci. A ranar 19 ga Janairu 1972, Sarkin daular Ethiopia Haile Selassie ya sauka a Lagos domin ziyarar kwana 5 a Najeriya. Shugaban mulkin soji Janar Yakubu Gowon ne ya tarbe shi tare da muƙarrabansa. Washe gari ranar 20 ga wata suka ɗunguma zuwa Kaduna, inda aka shirya musu gagarumin hawan daba. A nan gwamnonin mulkin soji na jihohin Arewa shida suka tarbe shi a tashar jirgin sama. Bayan da aka kammala daba, inda manyan sarakunan Arewa suka yi hawa, sai kuma Janar Gowon da baƙonsa suka ƙarasa kamfanin ƙera makaman yaƙi na Daikon Kaduna. Bayan da suka kammala ziyara, sai suka rankaya zuwa filin wasa na Ahmadu Bello, inda aka gabatar musu da raye-rayen gargajiya. Da daddare kuma suka sha dina a gidan gwamnati. Ranar 21 ga watan Janairu sai Haile Selassie da Gowon suka tafi Enugu. Nan ma haka aka tare su da kaɗe-kaɗe da raye-rayen gargajiya, sannan suka ziyarci asibitin ƙashi na Enugu wanda aka sa sunan Haile Selassie Institute of Orthopedic and Plastic Surgery. Bayan nan ne suka ɗunguma zuwa filin wasan ƙwallon ƙafa na Enugu, inda mutane 50,000 suka halarci bikin tarbarsu. Daga batun ziyara sai kuma na shari'a. A ranar 14 ga Janairu 1972, kotun lardi ta Kawo Kaduna ta yanke wasu mutane biyu hukuncin ɗaurin watanni 6 da aiki mai tsanani a kurkuku, dalilin kama su da laifin ɗibar kashin dokin Shehun Borno. Mutanen sun haɗa da wani matashi mai wanki, Usman Kura ɗan Fulani, da wani malamin tsibbu mai suna Dauda Muhammadu, dukkaninsu mazauna Zaria Road, Kaduna. A ranar 13 ga Janairu ne dai da rana tsaka aka kama Usman Kura ɗan Fulani ya kutsa kai cikin sansanin dawakin Shehun Borno da aka zo da su Kaduna domin hawa dabar zuwan sarkin Ethiopia Haile Selassie. A nan aka cafke shi yana jidar kashin dokin Shehu. Da aka tambaye shi dalili, sai ya ce ai wani malamin tsibbi ne ya aiko shi. Bayan da aka gurfanar da su gaban kotu, ɗan Fulani ya ce shi bai san ɗibar kashin doki laifi ne ba, da bai aikata ba. Shi dai ya je wurin Malam Dauda neman maganin zazzaɓi, sai ya ce ya nemo masa kashin farin doki. Don haka ya je wannan sansanin da ya ga an tara dawakai, sai ya nemi fari ya ɗebi kashinsa. Shi kuma Malam Dauda Muhammad ya ce tabbas haka abin yake, kuma bai ce ya nemo kashin dokin Shehu ba, shi dai na farin doki ya ce a kawo ko na wane ne. Sakamakon haka ne alƙalin kotun ya yanke musu hukuncin ɗaurin watanni 6.
Sai dai bayan da suka ɗaukaka ƙara, sai babban magatakardar babbar kotun Kaduna, mai shari'a Alfa Belgore, ya ba da belinsu. A ranar 24 ga Janairu, alƙalin babbar kotun yanki ta Zaria da ke zama a Kaduna, Alhaji MB Suleimanu, ya saurari ƙarar da suka ɗaukaka. Sakamakon haka, kotu ta sallame su tare da wanke su daga duk wani zargi. Daga batun dokin sarki sai kuma na hatsarin jirgi. A ranar 21 ga Janairun 1972, jirgin sojin saman Najeriya ya faɗi a garin Wak da ke ƙaramar hukumar Bebeji a jihar Kano. Jirgin ya kashe wata matar aure, Aishatu, da 'ya'yanta biyu, mace da namiji. Haka kuma jirgin ya jikkata mutane da yawa, ciki har da magidanta da mata da ƙananan yara. Daga cikinsu akwai wani magidanci, Sama'ila Balarabe, da ɗansa Bello da matarsa mai ciki Amina. Akwai kuma Madan Hauwa, Ramatu Hamawa, Mairo Mu'azu da wani ƙaramin yaro, Nasiru Uzairu. A lokacin da jirgin ke wucewa ta saman garin ne injinsa ya samu matsala. Sai matuƙin ya yi amfani da lema ya fice daga ciki, inda ya dira a kan wata bishiya. Shi kuma jirgin ya faɗa kan gidajen mutanen Wak, inda ya kama da wuta ya ƙona su. Haka kuma jirgin ya ƙone rumbuna da dabbobin mutanen garin ƙurmus. Bayan da mahukunta suka kai ɗauki wurin, sai suka kwashi waɗanda suka jikkata zuwa asibitin birnin Kano, yayin da matuƙin jirgin kuma aka kai shi asibitin Nasarawa da ke Kano. Sai dai fa al'ummar garin Wak sun koka da yadda gwamnati da rundunar soji suka gaza biyan su diyyar asarar da suka yi. Daga batun hatsari sai kuma na ritaya. A ranar 31 ga Janairu 1972, babban mai shari'a na ƙasa Sir Adetokunbo Ademola ya yi ritaya bayan shekaru 33 yana alƙalanci, ciki har da shekaru 14 a kotun ƙoli. An dai haifi Sir Adetokunbo Adeboyega Ademola a shekarar 1906 a garin Abeokuta, babban birnin jihar Ogun na yanzu. Ya yi karatu a King's College da ke Lagos kafin tafiya jami'ar Cambridge ta Ingila daga 1928 zuwa 1931, inda ya yi digiri a fannin shari'a. Ya zama cikakken lauya a 1934 a London. Shekarar 1939 aka ba shi aikin alƙalin kotun majistare, bayan shekaru 10 kuma ya zama ɗan Najeriya na farko da aka naɗa cikakken mai shari'a a zamanin mulkin mallaka. A 1953 ya zama babban mai shari'a na jihar Yamma. A 1955 kuma ya zama babban mai shari'a na ƙasa baki ɗaya. A 1957 ya samu lambar girma ta Knight Commander of the British Empire. Sai a 1963 Sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu ta naɗa shi ɗaya daga cikin 'ya'yan kwamitin shari'a na majalisarta. Bayan ritayarsa ne aka naɗa Attorney General na ƙasa Dr. Teslim Olawale Elias ya maye gurbinsa a ranar 19 ga Fabrairu na 1972. Sabon babban mai shari'ar haifaffen Legas ne, ya yi digiri na uku a fannin shari'a a Jami'ar London a shekarar 1949, sannan ya yi aikin koyarwa a Jami'ar Manchester da ke Ingila daga 1951 zuwa 1953. A shekarar 1960 ya zama Attorney General kuma ministan shari'a na farko a Najeriya. Yana kan wannan muƙamin ne aka naɗa shi babban mai shari'a na ƙasa. Daga batun alƙalai sai kuma na ɗalibai. A ranar 29 ga Fabrairu 1972, gwamnan mulkin soji na jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda Audu Bako, ya kori 76 daga cikin ɗalibai 90 'yan shekarar ƙarshe na kwalejin horar da malamai da ke Bichi. Ɗaliban sun tada tarzoma ne saboda sabon tsarin da aka shigo da shi na bibiyar ɗakunan kwanansu da daddare domin tabbatar da cewa ba su shiga yawo cikin gari ba. Don haka suka kai farmaki gidan mataimakin shugaban makarantar, Alhaji Kuliya Alƙali, har suka lalata masa mota. Ɗaliban sun kuma yi ƙoƙarin lalata janareton makarantar, amma ba su yi nasara ba. Sakamakon haka ne gwamna Audu Bako ya kori duk waɗanda suke da hannu cikin tada tarzomar. Su kuma jagororin ɗaliban su 11 aka miƙa su wurin 'yan sanda domin gurfanar da su gaban kotu. Daga batun ɗalibai sai kuma na kasuwanci. A ranar 29 ga Fabrairu 1972, gwamnatin mulkin soji ƙarƙashin Janar Yakubu Gowon ta sanar da dokar bunƙasa kasuwancin 'yan ƙasa Ta hanyar haramtawa baƙi shiga wasu keɓantattun sana'o'i. Dokar ta ce daga 31 ga Maris 1974 duk wanda ba ɗan ƙasa ba an haramta masa shiga wasu harkoki 22, sannan kuma ta bayyana wasu harkokin 33 da ta ce 'yan ƙasar waje ba za su iya zuba jari a ciki ba sai in jarin ya ɗara fan 200,000. Sana'o'in da aka killace su ga 'yan Najeriya zalla sun haɗa da harkokin talla da hulɗa da jama'a, cacar pool da ta kalo-kalo, haɗa kayan lantarki na amfanin gida irin su rediyo da talabijin zalla ba tare da ƙera wasu sassa ba, sayar da barasa, yin bulo, tubali da tayil na gini, gasa kek da biredi, samar da kendir, buɗe gidajen caca, sinima da sauran wuraren shaƙatawa, kiliyarin da forwarding, gyaran gashi, dakon kaya ta titi, wanki da guga, ƙera sarƙa da ɗankunne da danginsu, wallafa jarida da ɗab'i, ɗinki, hayar motoci a cikin gari, kafa gidajen rediyo da talabijin, kasa kaya a siyar a kasuwa ko shaguna, sarrafa shinkafa, samar da singileti da kuma sake zaren taya. Waɗanda kuma aka ware cewa 'yan ƙasar waje ba za su iya kafa ƙananan kamfanoni ba sai manya da jarinsu ya zarta fan 200,000 sun haɗa da masana'antar yin giya da ƙera kwale-kwale, samar da tayoyin keke da babur, masana'antar lemon kwalba, sufurin ruwa a cikin ƙasa, kamfanonin gine-gine, masana'antun kayan kwalliya da turare, manyan kantunan zamani, kasuwancin injina, kasuwancin spare part, ba da hayar gidaje, su da sarrafa kifaye da dabbobin ruwa, aikin kafinta, masana'antar maganin sauro da sauran ƙwari, sufurin jiragen sama na cikin gida, masana'antar siminti, masana'antar ashana, masana'antar omo da sabulu, masana'antun jakunkuna na leda da na fata, masana'antar waya da ƙusa da noti da danginsu, masana'antar katako, rini, yankan dabbobi da sarrafa nama. Dokar ta tanadi tarar fan 7,500 ga wanda ya saɓa ko ɗaurin shekaru 5 ko kuma haɗa biyan. Daga batun kasuwanci sai kuma na tuƙi. A ranar 2 ga Afrilu 1972, Najeriya ta koma tuƙi da hannun dama, ma'ana sitiyarin mota ya koma ɓangaren hagu irin na Amurka maimakon ɓangaren dama irin na Birtaniya. Sai dai lamarin ya zo cikin sauƙi saboda shekara guda aka yi ana wayar da kan al'umma game da wannan sauyi. Baya ga haka kuma an zuba jami'an tsaro da suka yi ta nuna wa mutane sabon salon tuƙin a aikace. Sannan kuma an taƙaita gudun da motoci za su yi cikin gari zuwa mil 20 cikin awa guda domin su iya sarrafa motocinsu kafin su saba. Da yake kuma ranar ta dace da ranar Ista, mutane da dama ba su saki jiki sun hau hanya ba, sai a hankali motoci suka dawo kan titi. Daga batun tuƙi sai kuma na shari'a. A ranar 8 ga Yuni 1972, babbar kotun jihar Kano ta wanke shahararren ɗan kasuwa Alhaji Mamuda Wafa daga tuhumar buga fasfon Najeriya da tikitin Nigerian Airways na jabu. Tun da ranar 24 ga Janairu 1972, 'yan sanda suka sanar da neman Alhaji Mamuda Ɗantata bisa zargin buga fasfon jabu da tikitin Nigerian Airways na dubunnan fama-famai. Sifetan 'yan sanda Benjamin Folorunsho ne ya shaida babbar kotun majistare cewa Alhaji Mamuda Ɗantata ya tsere zuwa jamhuriyar Nijar. Ɗan sandan ya kuma gurfanar da Sa'idu Ishola, mai aikin ɗab'i a Niger Road, Sabon Gari, da Tijjani Afolabi, mai aikin ɗab'i Alhaji Mamuda Wafa Press da ke Fage Kano, da Jola Ade, mai ɗaukar hoto a Niger Road, da Shaibu Lawan, mai aikin buga takardu a Odutola Street da ke Sabon Garin Kano, bisa zargin su Alhaji Mamuda ya umarta su tafka wannan aika-aika. Sakamakon haka ne Chief Magistrate EC Oyibo ya ba da umarnin a kamo shi a duk inda yake a duniya, kuma a tsare sauran waɗanda aka tuhuma a gidan kaso saboda nauyin laifin da ake tuhumar su. A ranar 19 ga Fabrairu, Inspector Benjamin Folorunsho ya shaida kotu cewa an gano Mamuda Ɗantata a ƙasar Australia, amma haɗakar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa wato Interpol za ta taimaka wurin taso ƙeyarsa zuwa gida. Hakan ba ta samu ba, sai a ranar 4 ga Yunin 1972 wani ɗan sandan Najeriya da ke aiki a Interpol ya yi nasarar kamo shi a garin Madina da ke daura da birnin Accra na ƙasar Ghana. Ranar 7 ga Afrilu kuma ya kai shi Kano Ya danƙa shi hannun hukuma. Daga nan babban lauyan gwamnatin Kano, Alhaji Sani Aikawa, ya janye tuhumar da aka yi wa ragowar mutanen, ya shigar da ƙara Alhaji Mamuda Ɗantata gaban mai shari'a Jeffrey Richard Jones. A nan aka kwashe kwanaki 15 ana tafka shari'ar da ta ja hankalin al'ummar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. A ranar 8 ga Yuni 1972, mai shari'a Jeffrey Jones ya kori ƙarar tare da wanke Alhaji Mamuda Ɗantata daga duk wani zargi. Nan take kotu ta kaure da hayaniya, ɗimbin magoya bayansa da suka cika kotu suna cewa Mamuda ya yi firi, mun gode Allah. Sai da 'yan sanda suka yi amfani da kulake suka gyara hanya kafin Mamuda ya isa ga lauyansa su rungume juna don farin ciki. Daga nan aka ɗauke shi a mota marsandi fara, ya ja kwambar masoyansa a motoci da babura suka kewaye manyan titunan birnin Kano, inda suka ƙare a ofishinsa da ke Wafa a Fage. Nan aka shiga shagulgula tun daga yammacin Asabar har zuwa wayewar garin Lahadi. A ranar 10 ga Oktoba 1972, jihar Kano ta naɗa babban lauya mai muƙamin Attorney General a karon farko. Wanda ya samu wannan mukami shine Malam Zakari Ibn Muhammad, tsohon Chief Magistrate kuma muƙaddashin babban magatakarda a ma'aikatar shari'a ta tsohuwar jihar Arewa. Kafin naɗinsa dai, Solicitor General Alhaji Sani Aikawa shine ke shugabantar sashen shari'a na jihar Kano. An naɗa Aikawa a shekarar 1970 bayan rasuwar Malam Nuhu Usman, wanda hatsarin jirgin sama na ranar 20 ga Nuwamban 1969 ya ritsa da shi. Sabon Attorney General ɗin, Malam Zakari, ya gama Barewa College a 1957 kuma ya zama lauya a Ingila a shekarar 1960. Daga batun shari'a sai kuma na rikicin wasanni. A ranar 17 ga Oktoba 1972, rikici ya ɓarke a wasan ƙarshe na cin kofin ƙalubale na ƙwallon ƙafar Najeriya da aka gudanar a Lagos tsakanin Bendel Insurance ta birnin Benin da Mighty Jets ta Jos. A wasan dai, Bendel Insurance ce ke kan gaba da ci 2-1, amma ana saura minti 1 a tashi wasa sai Samuel Garba na Mighty Jets ya zinduma ƙwallo a ragar mai tsaron gida Eyo Essien. Sai dai maimakon rafali ya busa ci ko akasin haka, kawai sai yadda usur ya fice daga filin wasan. Nan fa fili ya hargitse, sai wani jami'in hukumar ƙwallon ƙafa ta NFA ne ya ba da sanarwa a lasifika cewa an tashi wasa 2-2, kuma za a sake buga final a mako mai zuwa, amma a Ibadan ba Lagos ba. Daga nan ne alƙalin wasa Sani Badaru ya gurfana gaban kwamitin ladabtarwa na NFA. A ranar 17 ga Oktoba, NFA ta dakatar da shi daga busa wasa na tsawon shekaru 2. Wannan mako, magoya bayan ƙwallon ƙafa suka samu abin yi a faɗin Najeriya, yayin da wasu ke cewa Bendel Insurance ce da nasara, wasu kuwa cewa suke yi sun riga sun zubar da damarsu a Lagos. Da haka wasan da aka gudanar a Liberty Stadium ta Ibadan mai cin mutum 40,000 babu masaka tsinke, duk da tsadar da tikitin shiga ya yi a kasuwar bayan fage. Waɗanda suka kasa shiga kuwa sai suka yi ta hawa falwaya da ke kewayen stadium, yayin da wasu kuma suka ɗare bisa katanga. A taƙaice dai, ba a taɓa cikowar kallon ƙwallon ƙafa a tarihin Najeriya kamar na wannan ranar ba. Da ƙarfe 5 saura kwata aka take wasa, inda a karo na farko kofin gasar ƙalubale ya tafi birnin Benin bayan da Bendel Insurance suka yi nasara da ci 3-2. Da haka, shekarar 1972 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1973, za ku ji yadda aka fara shirin NYSC a Najeriya. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafai da jaridun da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya, waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1972? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku bayyana mana a comment section.
A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1973.